Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yadda muka ta ji a kafafen yada labarai da kuma wuraren da suka shafi yanar gizo, wato social media, ana ta maganganu akan takaddamar da take tsakanin gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma wanda za su shigo, inda ya kalubalance su a wurare daban-daban, musamman akan abin da ya shafi sarauta, wanda a kansa ne muke son mai magana. To alhamdulillahi, kamar yadda kowa ya sani, ita dai sarautar Kano ta samo asali tun lokacin da Bagauda ya zo ya haɗa kan duk jama'a ta Kano, birni da ƙauye. Kuma wannan abu ya samo asali ne kamar shekara 1000 da 'yan kai, wato miladiya 999. To tun daga sannan ake ta samun ci gaba, har ta kai wani lokacin bayan shekara 100 sarakunan nan suka fara gina ganuwar Kano. Kuma ganuwar nan ta zama cewa tushen tattalin arzikin Kano, kamar yadda masana irin su Professor Abdullahi Mahdi suka nuna. Kuma wannan ba ƙaramin tasiri ya yi ba a tattalin arzikin Kano. Ba a taɓa samun wanda ya rusa wannan asar, wato legacy na wannan ganuwa ba, sai gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma gashi kuma ya sake ɗora akan ba a taɓa samun wanda ya yi yunƙurin rusa sarautar Kano ba kamar sa. To amma ya ce shi gyarawa yake. To za mu gani shin gyarawa ya yi ko rusawa ya yi a cikin wannan ƙaramin bayani da za mu yi. Na farko dai, kamar yadda muka faɗa, sarautar nan ga asalinta shekara fiye da 1000. Kuma sarakunan da suka zo bayan Bagauda suka yi ta ƙoƙari suka harhaɗa kan mutanen jama'a har zuwa lokacin da Kutumbawa, ƙarni na 1000, shekara ƙarni na 1700, wato 1700, sun gama haɗa ƙasar Kano baki ɗaya kamar yadda muka santa, ta yi iyaka da Katsina, Daura a arewa, can kuma a gabas ta iyaka da Borno, wato in ka haɗa da irin su Haɗeja, Gumel da sauransu. Can kuma a kudu ta iyaka ma da Bornon, daga Birnin Kudu har Gwaram, duk dai nan ne. Sannan nan kuma a kudu ta wuce Rano har ta iyaka da Zazzau, duk Kano ce. Sannan Allah ya kawo shi Usman Dan Fodiyo, aka yi jihadi. Da aka yi jihadi, wannan abu ya sake tabbata. Kuma bayan sarkin Kano Suleimanu, wanda ya mulki daga 1807 zuwa 1819, da Allah ya karɓi ransa, sarkin Kano Ibrahim Dabo ya zama sarki. Shi kuma aka yi ta masa tawaye har Allah ya taimake shi gaba ɗaya haɗa kan ƙasar Kano. Ya je ya gama 'yan tawaye a Rano, shi ne ma ya aske kansa, aka fara ce masa Cigari. Daga nan aka samu asali. Wannan duk yana nan a rubuce, masana da yawa duk sun yi rubutu a kai, wanda ma aka yi kwanan nan na Dr. Nuruddin da ya yi a Jami'ar Ahmadu Bello, ya yi doktoransa. Saboda haka duk wannan abu a rubuce ne, banda wanda suka yi da irin su babanmu Dr. Halil Sa'id, su Dr. Abdullahi Mahadi, su Sule Bello, duk kowa ba wanda ya taɓa samun saɓani akan yadda Kano take. To saboda haka da Malam Ibrahim Dabo ya zama sarki, ya gama da 'yan tawaye. Kuma sarki Rano, Allah ya ji kansa, wanda aka fara ba wannan sandan na Ganduje, wato Tafi da Ila, Allah ya ji kansa, da kansa ya rubuta cewa su masu biyayya ne ga gidan Dabo a cikin littafinsa da ya yi akan tarihin Rano. Ina nan, duk wanda yake so zai je ya gani. To shi ma kuma sarkin Ƙaraye na yanzu, Allah ya ƙara masa lafiya, shi ma ya faɗa a littafinsa. Saboda haka ba wanda yake tantamar ɗaukakar Kano akan sarakunan ƙauye. To amma tunda wani ne ya zo, shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ga cewa wace hanya zai bi ya rusa wannan abu, sai ya fito da wannan tsari na ƙirƙiro masarautunsa da ya yi.
Wanda kuma alhamdulillahi ba a tuntuɓi mutane ba, ya yi abin da ya ga dama. To kuma Allah ya kawo zamani da ya zama cewa za a zo a gyara wannan. Misali, har ya zo ya ƙirƙiro wata masarauta a Bichi, wanda yake babu wani tarihi. Bichi ƙasar Dawakin Tofa ce, ƙasar Madakin Kano ce. To amma wannan ya yi ne saboda ya ramuwar gayya akan iyayen gidansa Yolawa. Saboda haka tunda Bichi ƙasar Yolawa ce a da can, aka yanka aka yi wa Ciroma dogon labari. Yanzu ya zo ya ce ya mai da ita sarki, ya ɗauki Dawakin Tofa ya ɗora ta ya mai da ita ƙarƙashin Bichi. Ya ɗauki sarkin Bai mai zaɓen sarki, jikan Dabo Dambazau, ya mai da shi Bichi. Duk wannan abubuwa don ya ɓata yadda mutane suke tafiyar da kansu. Kuma ƙarshe dai yanzu ya zo Dawakin Tofa ya ɗauko wansa ya kai shi gidan Madaki. Gidan nan na Madakin Kano ne. Madakin Kano daga Waziri, Galadima, sai Madaki. Ya zo ya ɗauko wanda ba ahalin gidan ba ya bashi, saboda duk saboda son zuciyarsa. To Allah ya kawo zamani kuma yanzu lokacinsa ya ƙare. To kaga sai su saurari jaza'i. Saboda haka wannan abu da suka yi gaba ɗaya ba shi da tushe a tarihin Kano. Kuma duk wani abu ne wanda yake kawai an yi shi don a yi wa mutane ramuwar gayya kuma a shigar da siyasa. To kuma Allah ya kawo tsarinsa, wannan sarakuna da ya naɗa dukansu ba wanda ya taimake shi a siyasa. Aka zo aka yi zaɓe aka kada su. To kaga alhamdulillahi sai su saurari jaza'in abin da zai biyo baya. Wannan kaga su ba su da tushe a tsarin masarautar Kano. Yanzu kuma za mu yi bayani akan menene ma'anar wannan abin da Gwamna Ganduje ya yi, wato ma'anarsa a tsarin mulki na Najeriya, da kuma yadda tunda dai ba su da tushe a tarihi, to a tsarin mulkin Najeriya suna da wata mafita? To wannan ma kuma ba su da ita saboda dalilai masu yawa. Dalili na farko, su wannan abubuwa guda biyu ne a cikin harkar tsarin mulki ko law da ake faɗa. Akwai claim, akwai kuma human right na citizens. To su sarakuna claim ne, claim ne kuma abin da ake nufi al'ada ce an gaje ta. Saboda haka Bature da ya zo ya same su suna mulkinsu, da ya same su suna mulkin sai ya yi amfani da su don ya mallaki mutane, abin da ake kira indirect rule. Duk da yake dai ba indirect ɗin ba ne kamar yadda masana suka nuna, Bature ne yake mulkinsa amma ya amfani da sarakunan gargajiya. To ya yi amfani da su ya yi mulkinsa. Da ya zo zai tafi sai ya ce yanzu ga wani abu wai shi constitution. Constitution ɗin nan kuma shine dokar ƙasa. To su kwa tsarinsu da suka yi ba dokar ƙasa ba ce. Tsarinsu da suka yi sun yi shi ne a kan yadda za su tafiyar da mulkinsu. Saboda haka da suka zo za su tafi sai suka fito da wani tsari kuma na daban, suka ce yanzu parliamentary system za a yi. Wannan parliamentary system yana amfani da constitution. Ku abin da kuke yin da mun same ku muna mulki, amma yanzu ku zo ku bi abin da muka yi. Shi yasa a 1962 a majalisar Kaduna ta sarakuna, Sardauna ya tashi ya ce shekara 150 da suka shige an yi wasu sun zo sun karɓi mulki a ƙasar nan, sun yi abin da suka yi. Shekara 60 da suka wuce wasu suka zo su karɓa daga wurinsu, yanzu kuma abu ya dawo hannunmu. Saboda haka mu ma za mu yi abin da muka ga ya dace, kuma muna gaya wa duk sarakuna lallai su bi mu, wanda bai bi mu ba za mu cire shi. To saboda hakan mai Sardauna ya yi don ya aika da saƙo, 'yan siyasa suka zuga shi, wanda ya sa aka kafa mulkin NPC gaba ɗayanta. John Paden ya faɗa, wanda ya rubuta tarihin Sardauna, ba wanda ya wa NPC gata kamar Sir Muhammadu Sanusi. Duk wanda zai je ya je ya duba zai gani a cikin littafin John Paden. Saboda haka Sardauna aka ga cewa to tunda NA ta Kano tana nuna musu isa, a yi amfani da ita a nuna mutane cewa ba su da ƙarfin da za su yi jayayya da gwamnati. Saboda haka aka yi abin da aka yi, aka cire Sarki Sunusi. To abin da nake so na kawo mu akai shi, a tsarin mulki ba ka da ikon da za ka zo ka yi doka ka ce wannan dokan na yi ta sai wane da wane za su samu aiki kaza. Tunda shi sarki Ko dagaci ko hakimi ko waye dai wanda yake yana karɓan albashi na gwamnati, citizen ne. Kuma duk wani citizen na ƙasa ba za ka ce ka hana shi wannan matsayi ba saboda bai gada ba. To yanzu an zo a wannan dokar ta Kano, an ce gidan wane, ya fara da wai da gidan Ibrahim Dabo su za su yi sarkin Kano da na Bichi. To shi awa su awa ba su suka ba su mulki ba, amma saboda kawai an mai da mutanen Kano abun nan kara zube. Kai ba kai ka zo ka samu mutane suna mulkin su, me naka ka je ka rubuta ka ce wai sai gidan Ibrahim Dabo ne za su yi sarkin Kano da sarkin Bichi? Ka je kai maganar Ƙaraye, ka ce gidan Suleiman na Doji. Da can ai akwai wasu wanda ba su ba sun yi a Ƙarayen nan. Ka tafi Gaya, inda a wannan ƙarni na 19 gidajen da suka yi sarkin Gaya suna da yawa, ka ce sai gidan Abubakar Sayyadi. To kaga duk wannan ba daidai ba ne. Ba za ka rubuta wannan doka a constitution ba, ba za ka rubuta ta kai a dokar majalisa ka ce sai wane da wane ne za su yi. Sai ka bar shi custom and tradition. Idan mutane suka samu laifi tsakanin, sai su je kotu, sai a interpreting custom and tradition. Amma daga ranar da ka zo kai making ɗinta positive law, ka rubuta ka ce sai wane ko ɗan wane, to ka hana wasu kenan. Kuma a tsarin mulkin Najeriya ba wanda ya isa ya hana wani neman wani matsayi da biyan albashi za a yi dan shi ba dan wane ba ne, sai dai in bai cancanta ba, ko ba shi da qualification abin nan makaranta, ko ba shi da lafiya, ko wani a ba dan dan wane ba, saboda kowa a Najeriya citizen ne. To idan ka mai da sarauta ka sa ta a cikin tsarin doka, positive law, ka ce sai wane da dan wane, to ka buɗe ƙofa, za a je kotu a ce wannan abun ba daidai ba ne, kuma kotu za ta soke shi. Kuma an yi, saboda Owan na Ilesha an naɗa shi sarki, ya ce dole wata, bayan an raba local government, ya ce wata local government ma ƙarƙashinsa take. Aka tafi Supreme Court. Supreme Court ta ce Nigeria republic ce ba monarchy ba, baka da izinin da zaka ce kana da wani iko akan wasu mutane. To kaga ya buɗe ƙofa. Saboda haka shi gwamna Ganduje ba san sarauta yake ba. Wannan abin da ya yi ya buɗo hanyar rusa ta. Da mutane suna zaune zaman su lafiya, ba ruwansu da wani dokar zamani, dokar al'ada ce. Abin da ake nufi da dokar al'ada, yanzu kaga wanda zai zo ya ce mun na sa bakar babbar riga ko koriya ko waye, yanda zan gaida wani na gaishe shi ko kan na gaishe shi, doka ba za ta sani wannan ba. Amma al'ada ta sai ta sani, al'ada ta kuma za a yi amfani da ita a mai da ita doka. Idai za ka iya ɗauko al'ada idan ba ta saba wa doka ba. To wannan al'ada ta gado, kamar yadda Supreme Court na Najeriya suka nuna da kuma na duniya ma, ta saɓa wa constitution, ta saɓa wa abin da ake kira spirit na citizenship a cikin constitution. To saboda haka ɗauko ta ka sa ta a rubuce, ka shiga wani abu, ka fito da hanyar da kake son ka rusa abin, wanda yake kamar yadda muka gani a cikin irin maganganun da yake yi na takalar sababbin mutanen da suka ci zaɓe, yana nuna cewa ba wanda ya isa ya rusa, bayan abu ne wanda yake rusasshe. Kaga takalar su yake. Amma idan ka bar abunka a tsarinka na al'adarka, shikenan, idan mutane sun yi rigima tsakaninsu sai su je kotu, sai amfani da al'ada. Amma ba ka zo ka rubuta ba. In ka rubuta, duk abin da ka rubuta shi kuma ya zama wani daban, ya zama positive law, sai an gyara shi ya tafi daidai da constitution. To kaga a nan gwamna Ganduje ya rusa kansa da kansa. Kuma a tsarin demokuraɗiyya babu wani abu da yake tabbatacce. Kowane lokaci mutane suka yi zaɓensu za su iya canjawa, saboda ai shine demokradiyyar. Ba wani mai ya zo ya ce shi yana nan ba dindindin har abada, kamar yadda ya faɗa a wannan taron da aka yi na May Day. Kaga duk wannan tsokana ce. Idan da a ce ba a yi, shi zai yi. Kuma shi da ya ɗora abin sama akan laka, ba akan bigire mai tushe ba. To saboda haka wannan abu da ya yi ba shi da matsayi a tsarin dokan Najeriya. Kuma abin da ya sa aka ƙyale shi ma ya yi, ai saboda an san cewa za a zo a soke ne. Amma idan ba a soke ɗin ba, mutane za su ɗauki, za su je kotu, kuma za su ga abin da zai biyo baya. Saboda ba wanda ya isa ya ce wani, har ma wai mutum ya zo yanzu a ce wai gwamna Ganduje ya zo ya yi doka ya naɗa kingmakers, kuma kingmakers ɗin da ya naɗa kawai son zuciyarsa. To kaga wani abu ne wanda yake ba an yi shi ba ne saboda jama'a, an yi shi ne kawai don a kawo fitina a tsakanin mutane, a haɗa rigima da wannan gida da wannan gida da wa'annan 'yan uwa, a haɗa su. Duk haka ya zo ya yi su. To kaga Allah kuma ya kawo zamani da yake za a zo a samu wannan canji. To alhamdulillah, kaga an gama da Tushensa a shari'a babu. To, sai magana ta biyu. Gwamna Ganduje lokacin da ya gina, magana ta uku kai, lokacin da ya wannan masarautun tasa, ya ce wai ya yi su ne don a samu ci gaba na raya ƙasa. To wannan ma duk mai ji ya san cewa abu ne wanda ke ba shi da tushe a tsarin tafiyar da mulkin Najeriya. Saboda mulkin Najeriya abin da ya yarda da shi state, local government, federal government. Ba wani abu kuma da zaka kirkiro shi in ba a cikin wa'annan yake ba. To shi yasa su da kansu wa'annan sarakunan, duk da yake an yi su, suka kasa taimaka masa ya ci zaɓe, saboda ba wani abu da aka yi a wa'annan garuruwa. Kuma gashi a sanata mai jiran gado Kawu Sumaila ya yi cikakken bayani wanda yake ba sai na nanata ba, yanda aka rusa tattalin arzikin wa'annan wurare da aka ce an musu masarautu. Na farko dai ba an rufe makarantu 14 a Kano ta Kudu, inda suke da akalla ɗalibai wurin 30,000 wanda suke a boarding, an rufe su. Dan Allah jama'ar Kano, mu wani irin mutane ne wannan? Mutane za su zo su rusa mana tattalin arzikinmu. Kuma lokacin da ya fara yin abin nan, ya zo kuɗin da ake ba Emirate Council na Kano ya rarraba musu. Amma duk da haka ya kashe, ya zo annan sarakuna da ya nasa guda huɗu, ya sassai musu motoci, motocin sama da miliyan 400. Sannan yanzu ya zo ya ƙara musu kuɗi zai ba su, amma bai taɓa sayo dagaci babur ba, bai taɓa sayo hakimi mota ba. Wannan su suke tare da mutane, sai wa'annan sarakunan nasa don su yi busa, su yi talla a duniya. To sarauta an gaya masa cewa kawai kiɗa ne da wannan abubuwan, ai ta fi ƙarfin haka. Kuma sarauta ta mutane ce, amma ya zo ya ɗibi kuɗin jama'a duk yayi wannan. Kuma idan ba a gyara wannan abun ba aka tafi haka, Kano za ta zama irin Zamfara, tunda wani ma ya zo zai ta ƙarawa. Kowace lokacin gwamnati sai a mata sarki, a sai masa motoci, a ta busa yanda ake yi a Zamfara. Kuma babu ba malaman. Akwai yanzu local government a Kano ta Kudu, makarantu guda 100 a local government nan babu malami, sai headmaster shine malami, shine headmaster, shine mai gadi, shine mai shara. Makarantu guda 100 a wata local government. To saboda haka duk wannan abubuwa ya yi su ne kawai don son zuciya. Ya zo ya ɗauki wasu mutane huɗu ya yi musu sarauta don su taimaka masa ya ci zaɓe, kuma ba a ci zaɓen ba. Ba wani maganar tattalin arziki. Ya ce zai wai asibiti a wa'annan masarautu. To ina asibitin yake? Kano tun da ya hau gwamna baya ɗaukar likitoci, sai ya ɗauki house officers wanda za su shekara ɗaya su tafi. Akwai local government ɗin da ba likita ko ɗaya. Akwai wasu local government ɗin likita ɗaya ne yake zagawa local government biyu, duk a wa'annan masarautun nasa. Amma ya ce zai asibiti mai gado 400. To ina yake? Ya zo ya ce wai zai Emirate College, ga ta nan ma ana yin wata a Gyaɗi-Gyaɗi. Me aka yi a kai? Duk wannan kake buƙata bayan ya rusa Governors College. To kaga duk wannan abu ne wanda yake ya nuna cewa abun ba da gaske aka yi wa, dan Allah aka yi shi ba. Saboda haka ba wani abu da ya kawo mutane a tattalin arziki. Kuma wanda suka san tattalin arziki, ai abin da ake yi da zaka jawo tattalin arziki shine kai ayyuka, ka kai wani abu da zai sa mutane ma wanda suke aiki suna kashe kuɗinsu a wurin. To ya kashe local government, mutane ma ba sa zuwa ofisin local government saboda duk gaba ɗaya ba ta yin kowane aiki. Idan da aiki yake so ya mutane, sai ya decentralizing ya local government, tunda local government su suke da komai, su constitution ya yarda da su. Ka mai da tattalin arziki na local government, ka rinka ba su ayyukansu kamar yadda aka yi da can kafin ka zo. To amma bai ba. To saboda haka kaga ya amfani da su masarautu ne don ya cimma wani buri, yana zaton cewa za su taimaka masa ci zaɓe. Kuma Allah ya nuna masa cewa shi Allah ne, cewa ba wanda ya isa ya tabbatar da wani abu sai Allah ya yi shi. To sai magana ta huɗu ko ta biyar, wadda yake cewa a laifin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu da ya cire shi. To laifin nan da kansa ya rubuta, ya ce sarkin baya biyayya da gwamnati, kuma yana son ya rusa wai a prestige ko kuma martabar masarauta. To a nan shin da shi gwamna Ganduje da mukarrabansa da suke a gwamnatinsa, me suka sani akan masarauta da har za su yi tunanin martabarta? Akwai wanda ya rushe martabar masarauta irin Ganduje, da ya zo ba ruwansa da dagatai, ba ruwansa da hakimai, sai kawai ya kirkiri wasu sarautu, shine dawo da martabar sarauta? Ai sarauta martabarta abubuwa ne wanda yake tun daga lokacin Bagoda, Muhammadu Rumfa ya gyara, Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya nemi izinin Sarkin Musulmi Muhammad Bello ya ƙara tabbatar da wasu abubuwan, ya soke wasu. Sannan da halayen sarakuna, misali tun daga Sarkin Kano Suleimanu har zuwa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, kowane sarki zai iya karanta huɗuba da Larabci, za a rubuta masa ya karanta. To kaga akwai abin da ya fi wannan rusa tushe? Tunda sarki jagoran addini ne, ba cewa aka yi sarki ya fi kowa ilimi ba, dan ba zai yiwu ba. Ba wanda ya fi wani ilimi. Wani ya san abin da kai baka sani ba, wani ya san wannan kai baka san wannan ba. To amma ba a san a samu sarkin da zai gaza. Kuma tun da ake yin sarauta da Bature ya zo, ba a taɓa yin sarkin da yake da ilimin boko da na addini a haɗe kamar Muhammadu Sanusi ba. Saboda haka a wannan ɓari ya kawo masarautar Kano martaba. Kuma ba a taɓa yin sarki da ya yi ƙwazo ya taimaki Najeriya tun da ake a Najeriya gaba ɗayanta kamar Muhammadu Sanusi. Zan ba da dalilai guda biyu. Na farko shine gwamnan bankin Najeriya da aka taɓa yi, da aka ce duk duniya babu irinsa, kuma ba mu muka faɗa ba, yana nan a rubuce. Ya yi Central Bank gwamna na duniya da aka ce ba wanda ya kai shi, ba a taɓa yi ba, kuma shi sarki ne ya zo ya zama sarki. Na biyu, wannan bankin Jaiz da mutanen Arewa da Musulmi suke magana, da ba dan Sunusi ba za a yi shi ba. Bayan an ba da lasin ɗin ma ba kuɗin, sai shi ne ya rinka neman mutane zo sa jari, sannan aka zo aka tabbatar da wannan bankin, gashi ya tabbata. To amma abin takaici, wai sai ga Gwamna Ganduje ya je yana faɗa a ƙaddamar da littafin Jonathan, wai yana cewa wai ya amfani da abin da Jonathan ya yi wa Sunusi ya cire shi. Saboda Sarki Sunusi lokacin da yana gwamnan banki ya faɗi laifuffuka, ya faɗi cewa akwai wasu kuɗaɗe ya rubuta Jonathan, shi ba ma faɗa a duniya ba, ya rubuta masa ya ce ga kaza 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 kaza. Wasu suka ɗauki wanda suke rigima da su, suka ɗauki wannan wasiƙa da ya rubuta suka baza ta a duniya. Kuma wannan ita ce yana daga cikin manya-manyan dalilan da ya sa gwamnatin Jonathan ta rushe. APC suka yi amfani da wannan suka ci zaɓe. Amma da suka ci zaɓe, so suke yi da Ganduje da irinsu, abin da suke so su samu wani sarki da kawai ɗan barandansu ne, wanda kawai ɗan aikensu ne, wanda bai san abin da yake ba, su juya shi su yi abin da suka ga dama. To Sunusi ko mutumin da duniya ta san shi, ya ce ga abin da Jonathan ya ba daidai ba, ya rubuta masa, bai faɗa ba, Jonathan ya zo ya amfani da wannan ya cire shi. Shine wai Ganduje yake alfahari da wannan, wai shi ma ya yi masa, wai ya yi amfani da wannan medicine nan. Shi Ganduje bai san cewa lokacinsa yana nan ba, zai tafi, yanzu gashi tafiyar ta zo, yake wannan maganar a lokacin da yake faɗa cewa wai ya amfani da Jonathan medicine ya cire Sunusi. To Sunusi da aka cire shi, ai ku da kuke APC ku kuka yi amfani da wannan kuka ci zaɓe. To kuma da ya zo ya zama sarki, ya zo kuna jin takaici cewa mai isa kuma zai gaya muku gaskiya. Laifin Sunusi ba kawai ya gaya musu gaskiya. Gaskiyan nan guda biyu ce. Ya ce ya yi maganar rail da Ganduje ya so ya kawo akan dala biliyan 1 da miliyan 800, zai karɓo Kano bashi. Nawa kenan in ka buga? Wurin naira triliyan wani abu. Yaushe Kano za ta iya biya? Budget ɗinta da kuɗin da ake samu ya fi biliyan 100 ba a shekara, sai an yi shekaru masu yawa za a biya. Ya ce ba daidai ba ne. Sannan na biyu, su kuma mutanen da suke gwamnatin tarayya, ya ce idan aka ci gaba da irin wannan mulkin da suke yi, dala sai ta wuce naira 500. Wannan ya faɗa a tsakaninsu da wasu mutane, sai ta wuce naira 500. Yanzu nawa ce dala? Naira 700. To wa'annan su ne laifuffukan Sunusi. Ce Ganduje haushin Sunusi yake ji saboda inferiority complex, yana ganin cewa Sunusi ya fi shi a duniya. To bari mu sake nanatawa. Sunusi shi kadai ne basarake a Najeriya da aka ɗauke shi a duniya aka ba shi matsayi a United Nations, SDG advocate ne. Kuma an je taro da shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari da shi Sarkin Kano suka zauna a high table, gwamnoni irin su Ganduje suna ƙasa a United Nations. Saboda Sunusi duniya ta san cewa yana da wani abu da yi. Ya yi gwamnan banki, ya gyara tattalin arzikin Najeriya. Kai me kai, me kai wa Najeriya, me kai wa Afirka? Shi ko ya yi. A dalilinsa aka zo aka kawo dala biliyan 5 Afirka don a gyara lantarki. A dalilin Sunusi aka ba shi chairman. Kai me kai? Saboda sun san cewa shi mutum ne wanda zai faɗi gaskiya, kuma mutum ne mai ilimi. Da ba dan ɗan Najeriya ba ne ma, da an ba shi Nobel Prize na economics.
Kai me za a baka? To wannan abin yake jin haushi. Kuma wannan abu ya tabbata kwanan nan ma bayan Sarki Sunusi. Har yanzu yana wannan SDG advocate. Yanzu wanda suke SDG advocate nan da Prime Minister na Canada, Canada ta fi Najeriya sau dubu za ka yi lissafa su, da Queen ta Belgium, da Prime Minister ta Barbados, da sarauniyar Qatar. Wannan duk mambobi ne a ciki, suna tare da Sunusi. Da shugaban ƙasar Ghana da Prime Minister na Norway. To term ɗinsu ya ƙare yanzu, amma Sunusi yana ciki. To gaya mun wani ɗan Najeriya da yake ciki, babu. Kuma da aka zo za a MTN ma suka ce shi za su sa director. Har mutanen Lagos Yarbawa suka ce me yasa za a sa Sunusi, su suke da kuɗi, su ne suke da suka fi yawa. Amma suka ce mu muna neman wanda ya isa mu sashi. Kuma yanzu abin da yake yi, da ya zo ya kawo baban gona na harkar investment, ya zo Kano ya sa Akinwumi Adesina, aka zo aka binciki Kano gaba ɗaya, aka tace maganar tattalin arziki da yadda za a kawo mata masana'antu. Ba a taɓa yi wata ƙasa ba sai Kano, wata jiha. A dalilinsa Akinwumi Adesina ya zo yi, aka ce za a kawo, Ganduje ya zo ya tumɓuke shi. To duk wannan abubuwa ne wanda yake ya yi su a dalilin hasada, hasada da suke masa, irin su Ganduje da 'yan uwansa wanda suke a cikin masu sarauta suna neman ta. To amma Allah shi yake yin abin da ya ga dama, lokacin da Allah ya ga dama duk kowa zai ruguza shi. Kuma yanzu nan da ake maganan nan ya fito, abin da yasa suka sake mai da shi ma a UN advocate din, saboda abin da ya fito da shi na malamai a Afirka, yana son ya taimaka malaman makarantu miliyan 1 a Afirka. Shi ya fara fito da wannan. Aka zo aka yi taro, duk gwamnoni biyar ne suka je taron nan a Lagos bayan ya sauka daga sarki. MDs na bankuna guda 15 na Najeriya sun je, da shi kansa gwamnan Central Bank. Aka ce dala miliyan 2 za a tara, amma abin ma har ya wuce ya zama dala miliyan 5. Oni da kansa ya ce in ba Sunusi ba wanda ya sai wannan a Najeriya. To amma wai wannan shine ake cewa wai ya ɓata sarautar Kano. To an gaya muku sarauta, Ganduje da kai da mutanenka, an gaya muku sarauta kiɗa ne kawai da sanda da waye da tambari da kakaki. Wannan ba shine sarauta ba. Sarauta ana nufin martaba da mutuncin al'umma, wanda zai jawo musu martaba da mutunci a duniya. To kuma babu wani ɗan gidan Dabo da ya isa ya wannan fiye da Sunusi. Ba a taɓa yi ba tun da aka shigo wannan ƙarnin, wannan zamanin na boko da harkar duniya ta canja. Saboda shi kaɗai ne ya fita duniya, sauran suna Kano suna bin, suna biyayya, suna hawa doki, suna kiɗa, suna waye. Shi kuma ya tafi duniya, ya je ya samu matsayi, ya yi gwamnan banki, ya yi waye, ya yi waye, har yanzu kuma yana yi. Kuka zo bayan ya bar wannan aka ce za a yi masa halifan Tijjaniya, kuka yi masa bitar kulli, ku je nan ku ce ba shi ba ne, ku je nan duk kuka yi wannan abun kuka gama. Amma Allah ya yi Allahnsa. To mu ba ruwanmu, mu san abin da Allah zai ba. Su kuma wanda Allah ya ba mulki ruwansu ne su yi abin, in sun ga dama sun gyara shikenan, in kuma sun ga dama sun ce za a ci gaba da wannan abin da ake, har wata ran wani ya zo ya rusa, kamar yadda Malam Aminu Kano ya ce idan ba a tabbatar da abubuwa, wata ran za a ga sarki yana zaune, sai mutum ka ce masa sani, sarki ya ce uhum. To haka suke son su mai da Kano, a ce sarki ma jakadiya ma ba zai iya naɗa ba, sai gogo ta naɗa jakadiya, sai gogo ta ce ga wanda za a naɗa. To kaga duk wannan abu ne wanda yake na rusa sarauta. Ba wai Sunusi ne, Sunusi martaba sarauta ya ƙara, saboda Sunusi martabarsa ta isa, duk wani matsayi da ya hau zai ƙara masa martaba ne. Saboda kuma ita sarauta ba kiɗa ba ne, ba rawa ba ne, ba hawa doki ba ne, ba kwalliya ba ce, mutunci ne da martaba da taimakawa al'ummarka da kuma abin da za ka yi da kyauta, da yi wa jama'a abubuwa. Kuma duk kowa ya shaidi cewa duk a zuri'ar Dabo, in banda Allah ya ji kansa Galadima Tijjani Hashim, ba wanda ya kai Sunusi kyauta da zumunci da bin yan uwa. To me kake nema a cikin wannan? Da mutanen gari ma duk Allah ya taimake shi yayi wannan abubuwa. Amma ka zo ka ce wai yana da laifi, wai kai, wai yanzu mutanen wai su ne za su zo su rubuta su ce wai ana neman a rubuta sarauta bayan ba ku santa ba ma. To wannan su ne irin abubuwan da suka rinka yi, kuma Allah ya kawo zamanin su, kuma Allah shi ya san yadda zai da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.